So play role ɗin ne da kyau ya sa mutane suke ganin ma kamar ma ni ba ma musulmi ba ne ma, kamar ma ba ma Bahaushe ba ne ni, amma ni asalin musulmi ne gaba da baya, kuma Bahaushe ne ni gaba da baya. Kawai dai fim ne ya zo da haka aka bani wannan role ɗin, kuma na yi iya ƙoƙari na akan ga na hau role ɗin yadda ya kamata. Sunana Abba Sa'ad, wanda aka fi sani da Abba John a cikin shirin Kwana 90, wanda wasu suka san shi da Abba S Boy, wasu da Biggie Waladun. Ni dan asalin jihar Kaduna ne, asalin dan garin Saminaka wanda ke ƙarƙashin Lere Local Government of Kaduna State. An haife ni a garin Saminaka, amma na girma na yi komai da komai, makaranta da rayuwa na, kuma har a yanzu ina cikin garin Kaduna. An haife ni 29 ga watan April, wasu shekarun baya da suka wuce haka. So kaɗan daga cikin tarihi na kenan. Well, ni wani irin mutum ne, ni ina mai son gwada basiran shi a ɓangarori da dama. Asalin asali waƙa na fara, na zo na fara comedy. Ganin yadda lokacin Daɗin Kowa yake trending sosai, ya sa na son shiga Daɗin Kowa a wannan shekarar. Na je na samu director Salisu Bozi, muka yi magana da shi, ya ce min Daɗin Kowa ya riga ya nisa a lokacin, amma in jira nan da wasu watanni akwai wani series da za a fara. Ba a ma san sunan shi ba lokacin, ba a faɗa min ba. Ya ce min lokacin in yayi sai in zo in yi audition. Yau da gobe, yau da gobe, har lokacin yayi, na zo ne audition cikin azumi. Lokacin da na yi audition, bayan na koma sannan aka kira ni, ake ce min na samu role, za a bani role ɗin Abba John. Don a lokacin da muka yi audition ma, duk ba mu san role ɗin da za mu yi ba, mun dai audition ne kawai. So da aka bani role ɗin Abba John, na zo na yi study role ɗin, and the rest is history. Cikin tambayar da nake yawan facing a social media, musamman ga wayanda ba su san ni ba tun asali. Well, ni musulmi ne kuma ni Bahaushe ne. Yanayin role ɗin da na playing ne ya sa mutane, saboda ba wai ina faɗa don kaina ba ne, yadda mutane suke faɗa na play role ɗin da kyau. So duk role ɗin da aka baka, ko na mugu ko na mutumin kirki ko na me, har inda kai play role ɗin da kyau, to ana maka kallon wannan abin ne. So play role ɗin da kyau ya sa mutane suke ganin ma kamar ma ni ba ma musulmi ba ne ma, kamar ma ba ma Bahaushe ba ne ni, amma ni asalin musulmi ne gaba da baya, kuma Bahaushe ne ni gaba da baya. Kawai dai fim ne ya zo da haka aka bani wannan role ɗin, kuma na yi iya ƙoƙari na akan ga na hau role ɗin yadda ya kamata. Well, Kwana 90 ya yi babban tasiri a cikin rayuwana. Ɗaya daga cikin tasirin da Kwana 90 ya a rayuwana shine stardom ɗin da ya ƙara min, da kuma connections da na samu da Kwana 90, da alfarma da nake da shi a gurin mutane da sauransu a Kwana 90. So tari, ƙaramin misali shine akwai shekarar da na je zan yi international passport a immigration office a nan Kaduna. Ni ban ma san suna kallon mu ba ko sun san mu ba. Amma kafin ka ce me, duka immigration office ɗin nan suka dawo ana wutsau da ni, ana abubuwa da ni. Before you know it, hakan ya taimaka min gurin processing ɗin abubuwa na da sauransu. So wannan kaɗan daga cikin tasirin da Kwana 90 a rayuwa na kenan. Ya haɗa ni da mutanen da on a normal day ba zan iya haɗuwa da su ba. Ya bani connections da mutanen da sun fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Amma sanadiyan Kwana 90, ka ga mutumin da ya fi ka komai zai kira ka a waya da sauransu, abubuwa irin wannan. So kaɗan daga cikin tasirin da Kwana 90 a rayuwa na kenan, ya ɗaga min matsayina kuma ya haɗa ni da mutane sosai sosai. Well, akwai wani scene da muka yi a cikin club, night club ne, wanda da daddare muka yi abin sosai. Akwai gajiya a cikin abin saboda dare ne sosai muka yi wannan scene ɗin. So shine for the first time da director ya mun, kin san akwai abin akwai ɓata rai. Director yana so a yi abu, an yi, an yi so ɗaya, so biyu, so uku ba a yi ba. Dole ran shi zai iya ɓaci. So a wannan akwai abin da aka so in yi, it was a very small abu, amma sai ban ji shi da kyau ba, ban fahimci me ake so ba, ana dinga kwafsawa haka har director ya daka min tsawa. So I think wannan shine the only thing da na san da cewa ya ɗan bani wahala haka. Well, idan opportunity ya zo, opportunity mai kyau ya zo, zan yi. Amma ba zan, I'm not desperate. Ba zan takura kaina akan sai na shiga fim ba da sauransu, ban da wannan gaskiya abu. Idan da yana da wannan takura kan da matsa ma kai ɗin nan, da yanzu na shigo films da yawa.
Amma ni mutum ne wanda kawai ina jiran abu ya faru kawai, da abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru ne kawai. Kamar yadda Allah ya kaddara mun shiga na Kwana 90, ya kaddara mun wasu projects ɗin, alhamdulillah. In bai kaddara mun ba kuma, to shi ma dai ba matsala. Well, ni mutum ne mai son zaman lafiya da mutane. Akwai alaƙa mai kyau tsakanina da duk wani ɗan Kannywood, daga manyan har ƙananan. Duk inda muka haɗu da mutane za mu yi mutunci, za mu gaisa da sauransu. So ni ban da wani matsala na alaƙa tsakanina da kowa, sai dai maybe wani ne ke da shi da ni, amma ni ban da alaƙa, ban da matsala da kowa gaskiya. Kuma su manyan, akwai mutanenmu da yawa wanda already zaka gansu a Kannywood films da yawa. So hakan yana taimakawa ne saboda akwai da yawansu mazauna Kano ne. Hakan ya fi musu sauƙi akan ni da nake Kaduna haka. So akwai wanda an jajja su a jiki sosai, kuma ina musu murna, kamar Lukman ɗan gidan gwamna, yana fitowa a fina-finai da yawa, ya gaggan shi a fina-finai da yawa wanda progress ne. Su Sahabi, su Malam Ali, duka za ka gan su a films da yawa. Kuma hakan yana nasaba da alakan da manyan ke janyo su a jiki ne da sauransu. So abu ne mai kyau gaskiya, kuma dama hakan ya kamata ya zama na cewa manya na janyo na ƙasa da su, saboda su manyan ba za su yi ta tashi forever ba. Matasan masu tasowan su ne future ɗin industry din. So har in manyan ba su ja su a jiki ba, wataran wataran manyan yaran na suka kai inda suka kai, ba zai zama na akwai respect tsakanin su da wancan manyan ba, saboda ba su musu komai ba. So ina ma abokanan aiki na murna da wannan opportunities da suke samu gaskiya. Dukansu gwanaye ne. Duk wani superstar a Kannywood gwanina ne, saboda it's not easy. Acting ba abu ba ne mai sauƙi gaskiya. Gwanata wata Hadiza Gabon. Saboda Hadiza Gabon kaman friends ne mu haka, wani lokacin irin ɗan wasanni da mukan yi wani lokaci a social media, wata irin tsokana da sauransu. Hadiza Gabon ita ce wannan dina. Akwai Fati SU, ita ma muna da good relationship gaskiya. So I think su ne kawai. Well, burina a rayuwa shine in kawo ma mutane ci gaba a cikin al'amuransu ta dukkan abin da nake yi. Idan misali, let's misali ta harkar fim, akwai mutanen da yawa sukan same ni suna so su yi fim, suna so su yi fim, suna so su yi fim, amma sun rasa ta inda za su fara, sun rasa inda za su fara. Kuma ni ban riga na yi ƙarfin da zan ce zan yi fim nawa, misali in yi fim nawa in sa mutum ko wani abu. To har zan so a ce na kai wani stage na inda zan, yanda aka nema aka bani platform, su ma ya zama na cewa na taimaki wasu, na ba su platform da za su ci gaba. That is in ta ɓangaren fim ne. Idan ta ɓangaren activities ne na yau da kullum, shi ma ya zama na kai wani stage zan taimaka ma waɗanda suke tasowa, saboda akwai mutane masu talent da yawa a waje, amma daman ne ba su samu ba. Zan so in kai wani lokaci wanda zan zama na cewa ina taimaka ma mutane, saboda da daɗi a ce ka taimaki mutum ka kafa shi, ko ba komai za a ce a wannan yaron wane ne. Zan so hakan ta faru insha Allah. Well, wannan mutane masu san ansan da yawa. Ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke tunanin ni ba Bahaushe ba ne, saboda yawanci sun fi ganya da ƙananan kaya ko a Kwana 90. Na fi sa ƙananan kaya, to be sincere, ko a gida da sauransu, saboda sun ɗan fi mun sauƙi akan manyan kaya. Manyan kaya lokacin zafi da sauransu da sauransu, amma manyan kaya su kansu ina sa su. So duka dai, let's say 70-30. A mun ƙazafi, a faɗa abin da ban faɗa ba, yana ɓata min rai sosai gaskiya. Well, abin da ke sa ni farin ciki sosai lokaci lokaci guda shine in ji alert, credit alert ya shigo waya na, ji alert gane ai. Eh to, ni gaskiya yanzu ban ce ga wata budurwa ta ba. Akwai dai matan da ake mutunci da su haka da sauransu, amma officially wai in ce wai ga wacce wai nake dating, babu, saboda ta kaina nake, kuɗi nake nema tukuna. Saboda soyayya ma ba ta wayan ba kuɗi.